Assalamu alaikum, barka da warhaka. Sunana Ibrahim Audi, another episode na shirin Me Ke Faruwa a Duniya. Za mu sake shiga Najeriya da ku mu duba yadda al'amura suke tafiya, inda ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu wato ya nuna fasfo nashi ko kuma visa nashi na shiga Amerika wa mutan duniya. Wannan ya fito bayan raɗe-raɗin da 'yan adawa suke yi ne na nuna cewa Tinubu bai isa ya shiga US ba, wato Amerika. Tare da nema tare da Brother Fuad, wanda zai yi mana fashin baki akan wannan al'amura, mazaunin Amerika wanda kuma ya san al'amuran doka daga United States of America. Za mu je mu yi masa sallama. Brother Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
Ya aiki, ya family? Da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna nan lafiya kalau, ya kuma kuke?
Masha Allah, muna nan lafiya. To Brother Fuad, kamar yadda kaga al'amura suna karaɗa social media, wato Bola Ahmed Tinubu, dan takarar jam'iyya mai mulki a Najeriya wato APC, ya fito da detail ɗin shi ta bakin mai magana da yawun wato kamfen nashi, Pastor Kiyamu San, inda yake tabbatarwa mutane cewa wato ɗan takararsu Bola Ahmed Tinubu baya da wani matsala da United States of America, inda ga takardar da take tabbatarwa na zai iya shiga America, mai ɗauke da sunansa da details nashi da hotonsa da kuma information nashi wanda babu wani karya a ciki. To Brother Fuad, mutane suna ta kace na ce, wasu suna cewa wannan visa nashi gaskiya ne, wasu suna cewa ba gaskiya ba ne. To a matsayinka na citizen, wato ɗan ƙasa Amerika, ba wai kawai mazauni ba, kuma wanda ya san doka da al'amura na United States of America, muna so akwai wasu tambayoyi da za mu yi maka da ƙarin bayani da za mu ji daga bakinka. Shin yaya ne Amurka suke iya tabbatar da mai laifi kuma da kuma kama shi ko kuma hana shi shiga ƙasashen? Ta biza akan iya wannan al'amari ɗin ko kuma a'a? Tambaya na farko, Brother Fuad, shin ba wa mutum dama daga wata ƙasa ya zanto ya shiga wani ƙasan ku, wato United States of America, shine yake nuna cewa wannan mutum baya da laifi, ko kuma za a iya ba wa mutum dama wato biza kuma yana da laifi?
Thank you very much. Na gode maka, Brother Ibrahim, da wannan tambaya, kuma ina gaida waɗanda ke sauraron mu on Qibla FM. Na farko, Brother Ibrahim, kagan visa, kowane ƙasa duniya suna da kofan gidansu, shine border kenan. Sannan kuma ko mu ce point of entry kenan. Akwai land da kuma air inda za ka shiga, amma shaida izinin kasan nan za ka shigo wurin. To kowane kasa visa yana da shi da zai bukace da ka kai bakin kofan ka nuna visa kamar kana da wannan wato permission ka zo ka shiga wurin. Ka gane?
Yes.
To kafin mu je nisa, zan baka easiest way na zaka fahimci wannan abin. Visa in ka karɓe shi kasan da kake, inda za ka karɓe shi, in Nigeria ne ko Ghana ne, kana zuwa American Embassy. Ka je wurin nan, ka je ka kai musu documents da komi da komai, su baka visa, sannan ka tashi ka dawo. Amma in aka baka visa, wannan bai gwada kaman guarantee ka shigo kasan nan ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Ba guarantee ba ne. Kana da visan kan nan gashi nan a hannunka, amma ka kai airport in America kuma su hana ka shigowa da wani dalili daban. Ka gane ko? So na kamar zan baka example. Misali, an baka visa kasan ka nan da kake, sai ka zo airport. Da ka zo airport ka riƙe visa, amma sai suka sinti wani abin banza cikin kayanka da ka kawo nan. Ka gan baka shigowa ma kana da visa. Wani abu ya raise alarm wannan lokacin da ya kamata su ce baka shigowa. Haka kuma kila kana da wannan visa nan, sai ka zo da shi nan, amma sai computer su ya nuna musu kaman kila ka sake sunanka, amma kai ne mutumin guda gudan ga shi kuma visan ka bai aiki, ko da yake an baka izini. Ka gane ko? An wurgi da wannan izinin na. Ko a'a, ka yi wani kariya kan visan nan da yake sun discover daga baya.
Ok, bayan sun riga da sun baka.
Bayan sun riga sun baka, suka discover kaman ka yi kariya cikin application nan.
To wannan kuma sukan hana ka shigowa kasan nan, ko ka shigo ma kasan nan ma, in the future in suka zo suka discover ma, suna su je su janye su koma da kai kasanka, balle ka je ka commit wani crime. Shi yasa a taƙaice dai ma'anan visa shine izinin shigowa kasan wani da ba kasanka ba. In this case shine visa da aka ce an ba Tinubu, an ba shi ne da izini, kamar yana da izini ya shigo America, ba guarantee ba ne kamar in ka zo an bari ka shiga ba. A'a, ka dai samu inda
To yanzu Brother Fuad, a tabbatar da cewa dai wannan su kamar yan adawa zargin da suke masa na ganin yana da laifi a can ita United States of America, ba wai bizan nan ba zai tabbatarwa ba, sai an gan shi garanti ya shiga cikin America, shi ne zai tabbatar da cewa baya da wani wato issue tare da su wato America kenan.
Beautiful question. Ya depend, domin ka san wasu ƙasashen duniya suna bin doka yadda ya kamata, sannan kuma Africa kuma muna da matsalan yi zurin corruption a bisa kasa, a ba mutum wani abin da yake baka cancanci ba, ka gane ko? To in this case ba mu ce kamar iri wannan aka yi ma a Tinubu in dai wannan visa legit ne, ka gani? Amma ana iya a yi wannan abin da, amma ka kai airport kuma shi a hana ka visa nan. Kuma ka tuna, ba da jirgin sama kawai za ka zo ba, ko jirgin kasa ne ka zo, in kana da visa permission ana ya away wangan ka a decide ko ka shigo ko baka shigowa. Shi yasa kada ka samani kamar visa an ce wai jirgin sama kawai ne za ka zo da shi. A ko wani jirgin ruwa ne, in ya tashi da kasan da ka fito inda aka baka visa nan, ka kaurin kana da shi, ka nemi izini ka shigo. Amma kasancewa an baka visa nan kawai bai nuna kaman kila you're all clean, ba anything da suke da matsala da kai nan da cikin system su. Amma ka zo airport nan, ana discover more things. Zan baka one reason, ga wani reason. Kaga wani na nan ya taba zuwa America ma ya jima, lokacin nan ba karɓi fingerprinting shi ba, ya san annu shi. To irin wannan mutumin nan ya yaye kuma karɓi visa, amma in ya kusa ta kasan suka bincike su gane kamar wani shine wani shine wani. Amma inda ana da fingerprinting ka, sai ka je ka bukacin visa da yana musu sauƙi su gane kamar kai ne wani nan, kai kazan, kai ka taba yin kazan, shi zama maka difficulties samun wannan visa kan nan, ka gane? Shi yasa in dai ba taba dokan fingerprinting kaman ka tafi, ka beat system na ka samu visa na man ka kai a airport ko point of entry, sukan ganewa kaman ka taba yin wani abin da yake bai kamata ba. Shi yasa an baka visa nan, wannan kawai bai gwada kaman you are all clean, not necessarily. Ya dai nuna kaman dai yana look kaman everything is okay, amma ya kuma nuna kuma kaman down the road I discover something, depending.
To, Brother Fuad, muna godiya da wannan bayani. To, Brother Fuad, akwai wanda suka rubuto tambayoyi, suna tambayi shin idan kana da laifi daga United States of America za a iya hana ka biza ko daman shiga ƙasa? Wato hana, misali idan ka rubuta application kana neman biza na za ka shiga US, shin idan kaman kana da laifi da su in suna da dama, doka ya ba da daman da za su iya cewa ba za ka shiga ƙasansu ba, ko kuma a'a, kawai ba wai doka ba ne yake ganin dama ne, ko kana ko baka da laifi ko kana da laifi, sai sun ga dama ne su baka biza, ba wai laifi ba ne ke sa hana mutum biza?
Brilliant. Na farko, Brother Ibrahim, amfani ko mu ce ma'anan shi visa da shine ya baka dama ka tantance mutanen kirki da mutanen banza ka su shigo maka cikin kasa. Ka gane?
Okay.
Shine main intention na a control wa zai shigo, wa za hana. Shi yasa cikin wannan process na ke gane wato wane ne mutumin kirki. Akwai wani abin da suke buƙata, ake buƙata cikin application visa, wai ya kamata kana da good moral conduct, ka gane ko good moral character, kan mutumin ne kasance kan mutumin kirki ne morally. Shi yasa inda ka taba yin wani munanawa inda ka fito, in ka zo ka san su, bi ma'ana za ka kawo musu wani bad, wani negative wangani, to ba su so wannan.
Shi yasa character ka da yanda kai zama da mutanen kasan ka duka ana so a gane. Shi yasa in ka samu wani case da mutane, yan sanda kasan ka, sha tambaye ka me ya gama ku. Ka gane? Shin kai ke da laifi? Ka tuce wani ne? Ka zalunce wani ne? Ire-ire wannan duka sha sa in consideration. Shi yasa in dai ka taba commit ko kana zaluntar mutane inda kake na, definitely an using shi against you, an hana ka, ba buƙata. Shi yasa ake sayar da mutane a duba. Sa'an nan kuma anya an baka visa nan, amma bayan baka visa nan ka je ka commit wani crime. Shi ka kai bakin ƙofa, za su ce kamar, eh, lokacin da muka baka visa nan ba ka yi kaza kaza ba, amma shekaran jiyan ga information da ya zo muna, ka commit crime kaza, ka buga wani talaka, an ji mishi ciwo, an yi kaza, ko makasanka. Ka hana wani talaka kaza, ka yi kaza, ko makasanka. To ana dokar wannan current event nan a finalize decision da za a yi da kai daga airport. Sannan kuma maybe ka zo da visa, ka riƙa gashi na visa hannunka, amma kafin ka tashi nan wani ba America, wani citizen America ya je ya fa wani police report kaman inda ka fito na ka taba buga mishi baban shi ko umman shi wurin nan, ka ji mishi ciwo. Kana ji? Shi ya ba yan sanda. Kana kai wurin nan an dubo maka wannan maganan nan, sai ka ba su bayani kan shi. In bayanin ka bai clear ba, an ce kama a ka disqualify visa kan nan, an voiding shi, bai valid kuma. Shi yasa kana da visa mai kyau, ka kai bakin ƙofar nan kuma a yaga shi gaban ka a ce void, ko makasanka. Shi yasa it's not a guarantee kaman in ka zo kuma ka shiga into the United States.
Okay, Brother Fuad. To, Brother Fuad, kamar shi Bola Ahmed Tinubu, mu dai a Afirka da Nigeria za mu iya cewa suna iya cikin first class citizens, wato manyan mutane wanda suna da wato big offer, wato suna da damammaki akan al'amura da yawa. To, US akwai doka kamar ƙasashen ku na can, duk girman mutum dole ya bi doka kuma doka yana aiki a kansa. To, wasu hanyoyi ne kamar a US ake bi wajen tabbatarwa ko kuma nuna cewa kamar manyan mutane idan sun yi laifi daga ƙasashen duniya ko ma daga cikin ƙasan na Amerika ɗin, wasu irin hukunci ake musu? Shin hana mutum bizan ko kuma hana shi yawo yana daga cikin su manya yin musu hukunci, ko kuma a'a, kawai doka akan yi general ne, kowane irin doka na ɗan ƙasa takan hau kan shugaban ƙasa har zuwa kan masinja?
Beautiful. Wanda ke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, tambaya ne mai kyau. Kaga su yanda processing visa yake, in ka je ka apply, in ka taba samun wani problem ka san ka, shin an yanke maka hukunci, ka serve, ka kuma tuba, ka sake rayuwanka, duka yana reveal, yana contribute to tunaninsu da lissafinsu. Ka gani? Ba su kamar misali, example, kana cikin America, she ka commit wani crime, mu doke shi kamar kana sai da misali drugs, illegal drugs, cocaine, wasu abubuwa da ke illegal. She suka kama ka, suka koma da kai kasanka. In suka koma da kai kasanka nan, suna ya su decide permanent ne ko a'a, ka komo after 10 years ka zo ka attempt ka visa. Don ka komo after 10 years ne, suna dubawa ko ka tuba, ka bari, ka sake, are you a changed person? Ko dai a mutumin guda guda ne za ka zo ka bata da musu 'ya'yansu da wannan ababen nan ne. They look into all those things. Shi yasa iya zamana kama after 10 years nan baka da wani problem, kuma sun gan kaman riskin ka da low, sukan baka visa ka shigo kuma. Amma manyan mutanen da yake an san su kaman politicians, yan siyasa, su so da yawa ana dibiya musu banning nan da kuma sanction guda biyun ga.
Domin ban da sanction.
Da sanction, domin kaga inda kake nan, in ka sata kuɗi ne kana ƙoƙari ka gudu da shi ka kawo su kasan waje, in an sanction ka, a baka da visa, baka ka yi amfani da kuɗin nan nan ganga. Ka gane?
Okay.
Garin da kake nan kuma sun riƙe ka nan su make sure kamar su yi maka hukunci yadda ka cuce su, a samu ma wanda ka cuce adalci. Shi yasa ake sa ma mutane sanction kamar kara ba su visa.
In kana da shi kuma ne, she suka baka umarni ka yi wani abin da za ka solve wannan problem, she ba ka yi ba, she su ce sun cancel visa. Da wuya kana nan as a major politician ka je ka yi wani abu haka nan ba su gani ba, musamman babban kasa kamar Najeriya, ce kana nan matsayin governor ko wani senator na jihar, ka je ka yi wannan abin nan ba su gani kwata-kwata ba. Sun gane abin da kake ciki, sun sani. Kuma in sun sani kuma sukan hana ka visa duk da girman ka da matsayinka. Za su hana ka visa. Kuma in kai kaman za ka use wani
Bara duba kaman yayi gwamna ba, Brother Fuad, a ce yayi gwamna a Najeriya, a ce ai babban mutum ne daga Afirka.
A sam sam sam, ko kadan. Wani zan baka wani misali. Wani shekarun baya daga Ghana akwai tsohon shugaban kasa marigayi Jerry John Rawlings, ka gani ko?
Okay.
Shi wannan Rawlings nan, zamanin shi ya taba samun matsala da wasu tsofaffin shugaban kasan da. To cikin wannan tsofaffin shugaban kasan nan akwai wani ana kan shi Acheampong. Akwai wasu 'ya'yansu daga American ga. To wani lokaci ya zo ziyara nan American ga, 'ya'yan na suka je suka tada magana, sauran kadan za a riƙe shi. Kakan tsohon shugaban kasa ne. Suka ce kamar shi ya kashe musu baba, shi ya yi kaza kaza. Sai da aka zo ana bukace ya amsa tambayan na ya clear kan shi wani sai suka kasa. Sannan kuma aka yi magana, aka solve case na tsakanin shi da su dangin tsohon shugaban da kuma shi kuma Rawlings. Aka yi dai aka solve maganan nan. Amma yaran nan da suke nan ganga suna nan matsayin su yan kasa ne, citizens, ka gane? Yan kasa ne, citizens da za su iya su doki nauyinsu su pursue case against shi. Amma tun da matsayin shi tsohon shugaban kasa, kaga an zo ya samu wannan attempting da aka yi a jakunin shi, to ina da wato governor, tsohon governor, ka gane?
Eh, gaskiya ne, Brother. Haka ne.
Shine example da zan baka.
To Brother Fuad, me yasa mu Africans leader, wato shugabanni daga Afirka, suke damuwa da ƙasashen Turai, especially US? Kaga suna son dole sai alakan su yayi kyau da irin wayannan ƙasashe kafin kaga mutum ya tsaya takara. Har ma ya zamto idan mutum ba zai iya shiga irin su US ko England ba, da aka ji ana wato accusing nashi ko kuma ana masa yarfen kamar baya da wani good alaka da ƙasashen waje. Shin Brother Fuad, idan shugaba mai neman shugabanci na ƙasa daga Afirka ya yanke hulɗa tsakaninsa da irin wayannan ƙasashen Amerika da Ingila, shin kana ganin zai hana shi nasara a zaɓen da yake buƙata ne, ko kuma su suna da wani impact, wani abu da suke role da suke playing wajen zaɓen shugaba ne daga Afirka?
Good question. Brother Ibrahim, suna da nauyi ƙwarai view. Mutanen Africa suna dokan irin wannan sanction da kuma denial of entry cikin ƙasar kamar United States, suna dokan shi yana painting ka, yana bar kana look kaman ka corrupt ko kai mutumin banza ne. Suna biyun shaka na domin sun yarda da system kasashen waje kamar ana binciken wato mutum da kyau. Shi in sun deny ka, suna da wani kwakwaran hujja kenan da suke siye kai suka yi wannan abin. To shi ka gan kaman kai kuma candidate an fara masa maka ka yi explanation me yasa aka deny ka. Shi san aka deny ka wannan visa na, gaskiya you can look bad. Kuma most of the time kuma aka yi bincike, ba rasa wani dalilin da yake bai favor ka da zai sa saboda shi ne aka deny ka wannan visa na. Shi yasa definitely bagan kuma banda wannan kuma, in da ka zama shugaban kasa kaman na Nigeria, she zamana kaman baka da dama koko baka da wani good relation da kai da manyan-manyan ƙasashen duniya, kagan ba zai kama Nigeria alheri ba. Ka gane? Domin kai da su za ku yi kai kawowa, ku yi business, kai da su za ku yi wato relations tsakanin kai da su ne. To saboda wannan nan kuma America kuma tana da wani policy. Policy na shine in dai ya zamana ƙasar da kake nan za a yi zaɓe, democratic election ne, She suka gan kaman kai kana cikin one or two candidates da zai yi win presidential election nan, sukan soften, sukan taushi kaɗan kan standing sunan kanka, ka gane? Domin potential nan, you are president in waiting. Shi yasa ana baka wani breathing room da ka ci wannan presidency na, inda sun baka visa restriction, suna jan sai su pause shi, ka gane? Sai a pause shi domin yanzu kana represent kasanka ne. Shi yasa in aka baka wannan abin, akan pause shi, ko in an sanction ka ne, shi dai zamana su ne su pause sanction nan, ka agree to wani terms. In ka zo kan mulki, in ka fara wani abin da bai dace ba, sai su buɗe maka sanction based on abin da kai kan mulkin nan. Kaga sun sake shi. Ita abin da kake yi before ka samu mulkin nan, suna view ka daban, file ɗin ka daban. In ka zo ka kari mulki kuma, suna kallon ka kuma daban. Zan baka wani misali nan ɗaya kafin mu ci gaba. Daga kasan Liberia, daga Africa akwai Liberia ko? Liberia nan suna da tsohon shugaban kasansu Charles Taylor ko?
Yes.
Ta wannan Charles Taylor, ka duba tarihi, da a kurkuku an kulle shi nan ƙasar American ga gidan yari, shi ya gudu. Da ya gudu, shi ya tafi Africa, shi je zama shugaban kasa daga Liberia. Kaga tun da ya zama shugaban kasan nan, wannan case ɗin nan sun bisa shi. An bisa shi ya zama shugaban kasa, kuma yana ba wato Amerikawa dama su shigo da jiragen su, su yi abin da suka ga dama daga Liberia nan. Ka gani, yanzu yana da amfani kenan. Ka gane? Shaka bisa wannan maganan nan. Amma da ya je kan mulki, ya je fara wani abu daban, shaka buɗe mishi sabon sanction daban wanda yake ya zo kawo mishi matsala, har ya fita Liberia ya zo Nigeria, aka kama shi, har yau yake kurkuku. Kaga sun buɗe mishi wani file daban bayan ya ci mulki. To yanda ake yi abu kenan, ana separating ka before presidency and during presidency. Na'am.
To, Brother Fuad, yanzu wato za mu iya cewa ko kuma su magoya bayan wannan ɗan takara Bola Ahmed Tinubu, cece kuce da ake ta yi dai na ganin fasfo ɗin ba a bashi ba, wato biza nashi na US, wannan wato zai iya ƙara masa wani tagomashi kenan a takarar da yake yi. Zai iya samun wani wato adadi na mutane, ko da ma daga waje ko daga cikin gida Najeriya, wanda za su ce to da zargin da ake masa gashi yanzu ya zama ƙarya, ya tabbata, wato dai daɗa dai samun magoya baya, a duk da ana ganin al'amuran dama suna da dangantaka da siyasa.
Brother Abraham, kaga shi wannan candidate da ya release wanga evidence, wannan proof ne show kamar yana da American visa. Ka gani? Kuma ya yi shi a tunanina in good spirit domin ya reassure mutanen ƙasar Najeriya kamar abin da ake yada wannan game da shi nan ba gaskiya ba ne. Ka gane ko?
Yes.
To shi yasa nike gan ya fito da shi. Kuma a gani na, inda ni ne shi ne, ba zan sake irin wannan abu ba, be da necessary. Ka gane ko?
Okay. Dalili fa, dalili.
Brother Ibrahim, kai a matsayin ka yanzu ga kai namiji ne, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sai wani zo ya ce kaman kai an taba ganka wani wuri fa o, amma da aka ganka nan an ga alama kai ba namiji ba ne. Shana ta fitinan ka da abin za ka fito fili ka tube ni don ka nuna ma
Gaskiya ba zai yiwu ba. A wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ka tube.
That's example, ka gane? Shi yasa amma da yake ya zamo wani siyasan nan, yanda ake buga siyasa daga Africa daban ne da cikin ƙasar mu America, ka gane? To cikin ƙasashe mu Africa, irin wannan abin yana da wuyan mutum ka je ka yi binciken kanka ka gane gaskiyan.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Shi yasa yana mini abin da ya sa shi ya sako kenan domin ya reassure mutane mu daga Nigeria da kuma Africa su san kaman abin da ake faɗi wannan ba gaskiya ba ne. Ka gane? Shi ne yanda ni na fahimci abin da ya tura shi wannan abin.
Haka ne.
Kaga shi yasa I don't blame him, amma inda ni ne ban yi. Amma dai in dai kana cikin shoes shi kuma ka gani yana run for president, kuma he's one of those major candidates da dai ya ci wannan presidential election na, you gotta do what you have to do. Ka gani, shi kuma ya yi nashi.
Eh. To, Brother Fuad, kaga dama abubuwan da mutane kamar yan adawa suka fake da shi kenan. Yanzu kaga bakukunan su za mu iya cewa zai shiru kenan, tunda dai ga al'amura sun bayyana.
Akwai abu daya.
Yana da shi din.
Akwai abu daya da Eh, wani abu daya ne, Brother Ibrahim, na gan kan visa nan ne da yake ya confuse na a little bit.
Menene wani abu?
Ya confuse.
Okay, wani abu ne, Brother Fuad?
In ka duba visa Tinubu ga da kyau, duba visa da kyau, Brother Ibrahim, za ka ga wani bangare, wato ta lower right, lower koko mu ce middle right of the visa, za ka gan kamar an rubuta wani R, letter R, kamar rabbit ko
Okay. Yes, Visa type, under visa type.
rabbit. Yes, under the visa type na. Kagan wurin na ya shige min duhu, domin R na ma'anan shi regular passport kenan. Regular passport. To shi Tinubu kuma matsayin shi as a former governor, na expect kamar da ya use diplomatic passport. To ban sani ba, shin bai use diplomatic passport ne shi yasa ya je apply abin nan with regular passport? Domin ko wato wani local senator ko wanga house rep yana ya karbi diplomatic passport. Shi yasa a governor na jihar kamar Lagos, ko mu ce former governor, kaga ya wuce, ya qualify ya karbi diplomatic passport nan. Amma ban sani ba me yasa ya kasance regular passport ya karbi da wannan visa na. Maybe yana da passport guda biyu ne, I don't know. Amma shine abu daya kawai da na gani, banda wannan ababen da na gani duka bai sound alarming to me.
To ni, Brother Fuad.
Na'am.
Eh, Brother Fuad, ni abin da na gani a ta yanan gizo dai, abubuwan da passport din ya dan ban mamaki shine, ban sani ba ko hankalinka ya kai kai, shine wannan passport number din. Ni a tunani na ina ga kaman bai kamata kaman da a saka wannan passport number din ba, duk da dai an dan ɗaga shi ba kowa ne zai iya ganewa ba. A wasu ɓangarorin da aka ga ba su tare ba, an saka shi a buɗe. To menene za ka ce game da wajen passport number ɗin nan?
Gaskiya kaga yadda muka kulle wannan magana da haka ya kamata sun yi shi dai ya fi. Amma ka gani yana mini kamar shi yana son ya fidda shakkun nan ne kwata-kwata. Shi yasa yana ya sako shi haka nan domin kare ya zo kuma shi ai nan ga ai nan ganga yayi kaza, ai nan ganga yayi kaza. To ina mini kaman yana cikin abin da ya sa ya yi shi haka nan. Amma in ba haka ba dai, inda ni ne da na yi shi differently. Gaskiya da na yi shi differently, Brother Ibrahim.
Okay. To, Brother Fuad, muna godiya da wannan al'amari da kai. To, Brother Fuad, kafin mu tafi, duk da dai babu lokaci, shin a da duk da kai mazauni ne kuma masanin doka daga US, menene za ka faɗa wa mutane waɗanda suke ta raɗe-raɗe na cewa Amerika ba a ba mutum biza, wato it means in kana da laifi bara a baka biza ba? Duk da dai ka yi bayani a summary, menene za ka gaya ma waɗanda ba sa American amma sukan yi magana a game da ba da biza na Amerika, hanawa ko kuma bayarwa?
Na'am, kamar yadda za mu summarize wannan maganar da muka yi, in aka baka visa, wato indication ne kamar ka meet, wato ka meet wasu criteria, ka gani ko? Sannan aka baka. Second and final decision ana making shi at the point of entry.
In ka sauko jirgin sama airport, sha decide ka shiga ko baka shiga. To wannan lokacin nan wani abin da yake unforeseen yana ya come out, yana ya come out. Shi sa between lokacin da aka baka visa da lokacin da zaka tashi cikin jirgin sama, duk abin da zaka yi da bai dace ba ya void wannan visa kan da. Amma in aka baka visa daga Nigeria ko Ghana ko Cameroon ko ina ne duniya, wato first indication ne kaman ka meet wannan criteria na, amma dai ba necessarily kuma ba guarantee ba ne kaman za ka samu entry ba. In this case, Bola Ahmed Tinubu an ba shi visa, ya gwada kaman gashi nan visa na, ba wani abu da ke sa ni in doubt wannan visa. Shi sa in kana nan duk lokacin da yake, in ba dai an baka wani report gashi nan an ba mai shi sanction wanda State Department ta yi maganan shi, ko kuwa ta release wani statement kamar ta hana shi shigowa ba, duk maganan zaka ji ba gaskiya ba ne, an ce an ce ne, ka gane?
An ce an ce ne, haka ne, gaskiya ne.
Domin suka take wannan decision duka, wato record ne da yake yana na available to the public, zaka gane. Duk duniya, duk wani shugaban kasa ne, tsohon shugaban kasa ne, tsohon governor ne wanda aka sanction shi, public record ne, zaka gane. Za ka gane. Shi yasa in ba baka irin wannan official magana da ke gwada kaman an deny wani shigowa America ba, in dai an ce an ce, to kayan kaman ba gaskiya ba ne. Kamar in this case na Bola Ahmed Tinubu, candidate na APC, kagan ba kawo wani statement da ya fito wurin US State Department da ya nuna cewa kamar an sanction ko an hana shi shigowa ba, babu wannan abin na. Kuma ba wani evidence kuma kamar ya je point of entry an deny shi kuma entry. With wannan wato lack of wannan evidences na ce kamar waɗanda suke cewa kamar an deny shi visa American nan ba su da point, ba su da facts, ba su da evidence. Shine abin da zan faɗi, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, muna godiya da wato wannan fashin baki da amsa tambayoyi da kai na masu sauraro da kuma wayanda ba su fahimci yaya biza na Amerika yake ba da kuma wayanda suke bukatan more information. To, za mu ci gaba da kawo ku update me ke faruwa a duniya. Za ku iya sauraron shirye-shirye mu a website namu na www.kiblafm. Da ku saurari shirye-shiryenmu na satin da ya gabata da sauran shirye-shirye. Muna godiya wa dukkan inda kuke sauraron mu a faɗin duniya. Until next episode na shirin Me ke faruwa a duniya. Salam.